Gaskiyar Lamari, littafi na shida. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na biyar, na shigo cikin littafi na shida. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halittun duniya, cikamakin annabawa, imamin manzanni, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da zuri'ar gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Fatan alkhairi ga dukkanin masoya a ko'ina suke da ta cikin ƙasar mu Najeriya da na wajen ƙasar mu. Allah ya saka muku da alkhairi. Ina godiya game da ƙaunar ku gare ni. Allah ya bar ku tare da masoyanku, mu ma haka Allah ya bar kowa da masoyan shi. Wannan littafi mai taken Gaskiyar Lamari ya samu rubutowa ne daga Nazifa Sabona Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka. Mai taken Gaskiyar Lamari ya kasance goron sallah ne a gare ku. Ina yi wa dukkanin musulman duniya baki ɗaya barka da sallah, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu da muka yi a cikin wannan wata na azumin Ramadan. Allah kuma ya karɓi ibadun da za mu ci gaba da yi nan gaba. Haka zalika kuma sai dai in ce, ke ce abar alfahari na, abar cin ƙaho na, mai son ci gaban rayuwata. Ba sai na kai da nesa ba. Littafin Gaskiyar Lamari kenan, littafi na shidda. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba, don haka dai kawai ba tare da wani ɓata lokaci ba za mu ci gaba daga nan. Sai dai in ce ai sauraro lafiya kawai. Zuciyarta ba ta buƙatar hayaniya gudun samun attack, Allah ya sauwaƙe. Amar ya kalli Munir cikin matuƙar ɓacin rai bayan ya gama jin jawabin Munir ɗin na cewa shi ya kamata ya zauna da ita. Baka da hankali. A littafi da ya gabata, wato na biyar, inda muka kwana kenan. Ya ce kafin ya turo ƙofar ɗakin ya shige, ya ce a samu mace ɗaya ta biyo ni cikin 'yan matan nan, saura kuma ku haƙura ku koma gida. Aisha ce ta bi shi da Muniba za ta je, Mami ta ce ƙyale ta. Aisha ta shige, ko babu komai kara yana da daɗi, amma fa kowa ya yi mamakin canzawan Amar, mutumin da samsam bai damu da al'amarin Munira ba, sai dai babu wanda ya kawo komai a cikin ransa. Ganin alaƙar da ke tsakaninsu da ‘yar uwarta ne, ko don haka ne ma zai rangwanta mata wani abin ɗin. Zama ya a gaban gadon ya sa ta a gaba yana kallo. A yau ne kam ya samu damar ƙare mata kallo, babu abin da ya gani. Yau ne kawai yake ganin asalin zallar kyan da take da shi. Anya zai iya jurewa kuwa? Yana jin zuciyarsa na wani irin duka tamkar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Lallai kam samsam baya jin kunyar Aisha a yanzu kam, baya jin kunyar ma kowa ma. Matsanancin son da yake wa Munira daban ne. Ƙarfe 12 Abba da Mami suka zo, da Momi da Daɗi suka shigo. Amar da sauri ya miƙe daga inda yake cikin matuƙar kunya, baya so zargin wani abu ya shigo saɓanin ainihin abin da yake nufi. Ba su kawo komai ba illa Momi da ta dasa wani tambaya a ranta da wani kallo da ta yi masa mai alamar tambaya. Bata furta ba. Daɗi ne ya dube shi, ba dai har yanzu bata farka ba? Amar ya ɗaga kai. Abba ne cikin jimami ya ce, abin da ke damuna yaya, na rasa me ke damun yarinyar nan, me ta sa a rai haka? Daji ya yi ajiyar zuciya, shine abin da ya tsaya mani a rai ne ma, ga likita ya ce zuciyarta ta taɓu, yarinya karama da ita da tunani haka. Take Amar gaban sai mugun faɗuwa. Taɓuwar zuciya kuma? Me ya jawo Munira taɓuwar zuciya? Abin da yake tunani a ransa kenan. Abba ya girgiza kai, babu wanda zai san wannan abin sai ita. So nake ta farfaɗo domin na tambaye ta. Ya faɗi wannan yanayi ne cikin wani irin yanayi wanda zai tabbatar maka da yana cikin wani hali. Dole ne kawai ya kasance haka, saboda duk duniya babu abin da ya fi so sama da ‘ya'yansa. Haka Mami ma take jin al'amarin nan a ranta. Tsawon mintuna aka ana taƙaddamar da abubuwa, taƙaddama da Amar akan ya tafi gida, Mami da Aisha da Muniba za su zauna. Sam Amar ya ƙi yadda, gani yake yi kawai da zaran ya bar asibitin komai zai iya faruwa. Abba haka suka tafi suka bar shi, ya ce zai zauna, idan ta farfaɗo zai taho. Momi ne ta kalle shi, ƙare masa kallo ta tana ayyana abubuwa da dama a ranta. Abba ma da ƙyar ya tafi, juriya kawai yayi saboda yana alkunyar idanun Daɗi da ya ce ya tafi gida ya huta, Momi da Mami kawai su zauna. Wani hutu kuma? Abin da ya ayyana a ransa kenan. To ina hutu, yar da yake matuƙar so tana kwance gadon asibiti cikin wani yanayi tsakanin rayuwa da mutuwa. Ƙarfe 3 daidai na dare ta motsa, gabaki dai suka juyo suka yo kanta. Ta buɗe ido wadda ya mata wani irin nauyi, kirjinta ne yake wani irin zafi da wani nishi da take sama sama, alamar da ke take da ƙyar take numfashi. Da mamaki take kallon su don bata yi tsammanin ganin su a lokacin nan ba, duk da dai ta shaida a asibiti take. Abin tambayan nan, me ya kawo ta asibiti? Momi ta kama hannunta cikin tausaya ta ce mata sannu.
Ɗaga mata kai kawai ta yi, bakinta ya mata nauyi, magana ma wahala yake mata. Idon ta ya sauka kan Mami da Muniba, wani hawaye ya zubo mata. Yanzu wai a ce ta mutu, su ne mutane na farko da za ta jefa cikin wani hali, musamman yar uwarta da ita kaɗai ce shaƙiƙiyarta. Anya kuwa ta yi wa kanta adalci kan soyayyar ɗa namiji? Tana neman sa kanta a tsaka mai wuya. Limshe ido ta yi, hawaye suka zubo mata. Ya kamata ko ta wani hali ne ta cire soyayyar Amar a zuciyarta. Sannu sannu ba daɗi. Mutane ba adadi suke jero mata sannu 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 ba adadi kai mutane. Momi da Mami da Muniba suke jefo mata. Ta shafa kanta, Amar ya haɗa mata ti, sai rawar jiki yake. Haka ne sa Momi ta tabbatar da zargin da take wa Ammar. Ta dai bar abin ne kawai a ranta domin zuwa a samu sauƙin Munira a san me za a yi. Ya zamo lallai ne ta turke shi ya gaya mata gaskiyar abin da yake ransa game da yarinyar nan, domin ta hango abubuwa da dama game da shi. Tabbas hasashenta dab yake da ya zamo gaskiya. Idan har hakan ta kasance kuwa, da wani ido za ta kalle su, da wani yanayi za a warware gagarumar matsalar da Ammar yake son kullawa? Tabbas al'amari ne mai girma, domin sai ta lura ne da wani irin yanayin takunsa, domin ko tun sanda ta ji zuciyarta ya mata wani yanayi kafin ta karɓi kofin nan da hannunsa ta kama hannun Munira ta zaunar da ita. Munira ta fara shan shayin nan, idanun Momi na kansa don tana so ta gani ya yake ciki, ta ga waye yake kallo a cikinsu. Ga mamakinta, idanunsa ga baki ɗaya na kan Munira ne, ba ita yake kallo ba. Cikin rashin sani suka haɗa ido da shi, ya yi saurin ɗauke kanshi, ya sha jinin jikinsa. Tabbas Momi kam ta harbo jirginsa. Ya zama dole ya taka tsantsan. Da sauri ya haɗa ya nasa yana kallon Mami ya ce, "Mami, zan je gida tunda ta ji sauƙi." Mami ta ɗaga kai. "Yanzu a daren nan?" "Babu komai Mami, zan isa lafiya." Ya faɗi haka yana ficewa daga ɗakin yana kallon Momi da ta taɓe baki. Ina zai iya zama Momi na tuhumarsa da idanunta masu sanya shi fargaba? Tabbas yana fargaba. Yana fargabar ranar da Momi za ta turke shi da tambayar da zai ji kunyar amsa mata. Kada Allah ma ya nuna masa wannan ranar, ranar da za ta zama ranar borin kunya a wajensa.
To wannan kenan. Da safe ma bai zo asibitin da wuri ba, a ƙoƙarinsa na son kawar da zargi daga zuciyar Momi da ta kafe shi da tuhuma tun daren jiya. Bai san Momi tun da ta yi sallan asuba da ya zo suka tafi ba, sai da ya wanka tsaf cikin shirin shi na ƙananan kaya da ya saba, tamkar 'yan mata su tsure shi su gudu don kyau. Karo ya ci da Muniba, tsaf take cikin shiganta na after dress da ta yi rolling na mayafin nan. Tana ganin sa ta sakar masa murmushi, kunyar ta ne ya kama shi. Kwana 2 kenan ba tare da ya neme ta bai so sa ƙeya da kin motarsa. Ya manta ma kuwa ko ma ya yi mata waya kwata-kwata. "Ina kwana?" ta ce da shi. Ya hau su kai da makullin mota yana kallon ta ƙasa-ƙasa. "I'm sorry," ya faɗa a hankali. Limshi ido ta yi tare da girgiza kai. A hankali ta furta, "Baka yi laifi ba, kuma baka laifi." Ajiyar zuciya yana tunanin haƙuri irin na Muniba, banda shaiɗan da yake son dagula masa lissafi. Muniba ita ce kalar matar da ya fi so, mai haƙuri da alkunya da kawaici. Gaba ɗaya halayyarta masu sanyi ne, babu aibu sam a tattare da Muniba. Wanda take nan komai nata daban ne, bata damu da ƙyale-ƙyale da shagalce-shagalcen duniya ba. Ya daɗe yana dakon son aurenta, amma haka bai samu ba. Shaiɗan ya ruguza masa lissafi. "Yaushe kika dawo daga asibiti?" Ya jefo mata tambaya. Tambayar da ya zo cikin murmushi ta ce, "Ɗazu muka dawo da Abba saboda breakfast. Kin gama ne?" Ya sake jefo mata tambayar. Ta ɗaga kai. "To oya, mu je ki sallami mijinki kafin tukunna ki ji da wasu." Dariya ta yi tamkar ta ce mijin da bai damu da matarsa ba, amma saboda alkunya ta yi shiru. Da ƙyar ta cire kafa ta fara tafiya, kasancewar shi ne a baya. Sai ta ji tana harɗewa, ta kasa tafiya da kyau. Da sauri ta ja gefe ta bashi wuri. Dariya ya saboda ya gano nufinta. "Kwana nawa ne? Komai zai zama mallaki na sai yadda na ga dama." Abin da ya ce mata kenan. Kunya ya kama ta, ta yi saurin ja da baya, shi kuma ya gaba yana dariya. Ya yi alkawari sai ya sa ta saba da shi, ya rage mata kunyan nan. Ƙarfe 10 suka isa asibiti. Suna tafi a mota yana jefanta da kalamai zafafa masu kanannaɗe ta waje ɗaya. Ya hana ta sukuni, shi kuma sam bai fasa ba. A ƙoƙarinsa na son kawar da damuwan da take ranta. Sun samu dai Munira jiki da sauƙi, domin tana kwance ne, amma yanayin numfashinta ya koma daidai yanzu. Fuskar ta yi yau, alamar ta ji jiki ba kaɗan ba. Aisha ne a zaune a daidai ƙafarta tana matsa mata ƙafa, kamar ta san da zuwan su ta buɗe idonta a hankali. Idon su tiraf suka haɗa ido da Amar da yake zaune a gefe gaba ɗaya yana danna waya. Murmushi ya sakar mata ba tare da ya shirya hakan ba. Bakinsa cikin tausayawa ya ce, "Ya jikin?" A hankali ta yi magana yadda ba kowa zai fuskanta ba, "Da sauƙi."
Ta mai da ido ta limshe. Tun daga yanzu ya kamata a ce ta fara fatattakar Ammar daga zuciyarta ko za ta samu zaman lafiya. Ga zatonsa ta yi bacci ne, haka ya sa yi wa Mami sallama ya tafi. Bayan ya ɗaga wa Muniba hannu kada ma mutane su hankalta da shi domin bai damu da ita ba. Bayan kwanaki 3 likita ya sallame ta, ya kafa mata sharuɗa masu yawa akan ta kawar da ɓacin rai daga zuciyarta saboda yadda zuciyarta ta fara samun rauni. Abbanta ya yi alkawarin kula da hakan, haka zalika maminta ma ta sha alwashin binciko abin da ke damunta. Amar daga asibiti gidansu ya wuce saboda kiran da Momi ta yi masa na gaggawa, tana son ganin shi. Dole ya cika umarnin Momi duk da dai yana fargabar amsa kiran nata. Gabansa bai bar faɗuwa ba har ya isa gida, inda momin nashi ta turke shi a ɗaki, abinda bai taɓa faruwa ba tsakaninta da shi kenan. Fiskar ta babu walwala ta jefo masa tambayar da ta sanya 'ya'yan hanjin cikinsa kaɗawa da hargitsewa. Ce masa ta yi, "Amar, ka kalle ni da kyau ka bani amsa, babu wasa tsakanina da kai. Ina so yau ka gaya min menene tsakaninka da Munira. Ina so ka zamo mai faɗan gaskiya. Idan kuma ƙarya za ka gaya min, to ka tsaya ka shirya ta da kyau, domin tun kana yaro na fuskance ka, na riga na hango komai da kaina. So nake in samu tabbaci na gaskiyar lamari daga gare ka." Zufa ce ta karyo masa sosai duk da sanyin esin da yake ɗakin Momi. Ta kafe shi da idanu domin yau zarginta ya riga ya gama tabbata ya zamo gaskiya. Mai Amar yake so ya jawo musu? Wata fitina yake son haddasawa kenan tsakanin ya da ƙanwarta? Dole za ta masa jan ido domin kawar da abin nan da yake ransa. Amar, to ka tsaya ka ji ne da kyau, idan baka sani baka sani, idan kuma mantawa kai ka tuna. Ni ya kamata ka tuna da ni bana ɗaukar kowace irin kwamatala. Ta ya za a yi kana shirin auren ya ka koma hangen ƙanwa? Wannan wani irin shashancin banza ne da kuma tsagoron wauta. Me shedan yake kitsa maka a kanta? Ka auri ya ka yi soyayya da ƙanwa a waje? To ka fita daga harkar Munira tun raina bai ɓaci ba kafin na ci maka mutunci, shashashan banza. Alhali bayan ƙiyayyar da ka nuna mata shi yake binka. Ka manta ne dama fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan za ka ƙi abu to ka ƙi shi ɗan kaɗan, saboda zai iya zama abin son ka. Ina sane, jan kunnen ka nake da babbar murya, ka kiyaye ni, ka kiyaye ni na gaya maka. Jikinsa a sanye ya miƙe ya fita. Bayan ta fita ta bar shi, yanzu kan ya gano babban kuskurensa da ya tafka. Allah ya so shi, mahaifiyar shi ce ma ta fuskanta, ba wai wani ba balle a baza lamarin a duniya. Ya sani ita uwa ce, babu yadda za a yi ta so asirinsa ya tono a bakin duniya. Idan hakan ta kasance, ita ce da kanta ta ɗauko wuƙa ta daɓa wa kanta, saboda abin alheri ake yayatawa ba na sharri ba. Jikinsa a sanye ya bar gidan, ya sha alwashin zai dukufa da addu'a da roƙon Ubangiji ya yaye masa santa a zuciyar shi, domin addu'a ta fi gaban komai. Gaskiyar lamari kenan. Littafi na shida, littafin Nazifa Sabo na she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka. A ci gaba da labarin namu kuma, cikin dare Mami ta dawo daga ɓangaren abbansu, za ta ɗauko sleeping dress ɗinta wanda dama a can za ta kwana. Ta zo wucewa ko mamaki ne kama ta domin jiyo shekar kuka da ta yi a daidai ɗakin Munira. Tura ƙofar ɗakin ta da sauri Munira ta tura diyari da hoton Amar a ƙarƙashin filonta, sannan ta yi ƙoƙarin share hawayenta. Da sauri Mami ta ce, "Ayya, bar kayanki, ba sai kin yi wahalar gogewa ba, tashi ki zauna mu yi magana." Jikinta a sanye ta miƙe zaune. Mami ta dube ta, ta ga idanun ta da yanda ya kumbura suntun. Mami gabanta ne ya faɗi. Ba dai tsawon lokacin nan Munira take cikin wannan yanayi ba, idan dai kuwa haka ne to ya zama tilas zuciyar ta ya taɓo. Mami ne ta dafa ta, "Munira, a matsayina na mahaifiyarki, idan har kin yarda da haka, ina so to don Allah ki gaya min matsalar ki, kada ki ce min babu, domin faɗar ƙarya ba ta da kyau." Tsawon lokaci Munira ta ɗauka tana kuka tana rungume a kafaɗar Mami. Mami ta rasa yadda za ta yi da ita. Gashi ta ƙi gaya mata matsalar ta kuma ta ƙi yin shiru. Wani tunani ta yi ta jefo mata tambayar da ya firgita mata tunani. "Ko ke ma aure kike so?" Da sauri ta girgiza kai ta yanko ƙarya ta faɗa, "Mami, babu komai, haka kawai ne ma rana tsaka na tsinci kaina a wannan yanayi." Ta girgiza kai. Idan jikina duk kunne ne Munira, ba zan amince da wannan shaci faɗin naki ba, shafcin gizon ba. Tun da kin kasa gaya min ko ma menene, Ubangiji ya miki maganin matsalar ki. Tashi ki koma ɗakin ƴar uwarki, na daina barin ki kina kwana a nan ke kaɗai cikin matsala. Ki bar ni a nan. Cikin sanyin jiki ta yi magana. Mami ta girgiza kai. "Ba zan bar ki ba, kin gama kwana ke kaɗai kenan, saboda kar a waye gari babu rai a tare da ke. Ya kamata mu koma mu sa miki ido, mu dinga mayar da lamuran mu ga Allah. Idan abu ya samu bawa ya dinga mai da lamuran shi ga Allah, ba ya sa damuwa ba. Yanzu da wannan kukan da kike, da sallah kika yi ko karatun Qur'ani, da tuni kin ji sauƙin zuciyarki."
Har ɗakin Muniba ta raka ta, sannan ta koma ɗakin Abba da alƙawarin sai ta binciko matsalar ‘yar tata. Shirye-shiryen biki dai ya kan kama gadan-gadan, don dole haka Munira ta zage tana ana shirye-shirye da ita. Sun fitar da anko na gani na faɗa da ‘yan uwan nan nata, duk da dai amarya tana kukan ba ta son bidiyoyi a bikinta, amma suka kafe tilas ko sai an yi, sai an yi, ba abin da za a fasa. Akwai sister, akwai mothers night, duka dai. Ta amince kasancewar duk mata ne zalla, hatta masu ɗaukar hoto ma duka mata ne, wannan kan ta yarda. Yau dai saura sati guda a yi biki, haka yasa gaba ɗaya dangi suka kacame da hidimar bikin Munira komai Muniba. Munira kuwa tana komai ne, Mami na hankalce da ita. A yanzu kan ta yadda koma menene ke damun ‘yar tata mai girma ne, saboda yadda take ramewa a tsaye tamkar ana tsotse ta. Abin da yake damunta kenan. Ta danna guntun damuwarta ne gudun afkuwar ciwon ‘yar nata mai girma da yake son ya zame ta. Abbanta ne ya sanar da ita inda ya kira ta, saboda haka kawai yake ji yana tausayin Munira. Tambayar ta yi ba ta da matsala, ta ɗaga masa kai saboda ya wadata ta da komai. Kusan duk kayan da aka yi wa amarya an yi mata, sai dai bambancin kala. Har idan Amar ya zo ya zolayi Abba akan me zai yi mata ita da ba amarya ba, yakan ce ita ne ya dace a yi mata tunda amaryar ta sha lefe. Akwatuna 10 cif cif aka yi mata masu matuƙar kyau da tsada. 400,000 Abba ya sake dunkulawa ya bata. Cikin matuƙar farin ciki ta yi godiya da kuɗin nan saboda akwai abin da bata ƙarisa ba. Godiya ta yi ba kaɗan ba. Abba, na gode, na gode, Allah ya ƙara buɗe. Ya yi murmushi, babu komai autata. Kullum fata na na ganki cikin walwala da farin ciki. Ki cire wannan damuwar da yake ranki. Idan ma kina tunanin rabuwa da yayarki ne, ki ɗauka tamkar ba rabuwa za ku yi ba. Koyaushe kike son ganin ta zaki iya zuwa, tunda layi ɗaya ne kawai ya raba mu. Na fi so kullum na ganki cikin walwala, kin ji autata? Ta ɗaga kai, insha Allahu Abba zan yi. Wato tashi ki je, Allah miki albarka. Ta miƙe jikinta a sanye ta fice. Abba ya ajiyar zuciya, yana son zuri'arsa fiye da komai a rayuwarsa. Bata lura da shi ba bayan fitowarta daga falon Abba. Umar ne da abokinsa Auwal a tsaye. Ta shige su kawai ta ji Amar ya kira ta da sunan da ya raɗa mata, ke marar kunya. Ta juyo tana kallon sa cike da tsagwaron raini ta ce, ba sunan ba kenan. Ta faɗi haka tare da murguɗa masa baki don al'amarin Amar ɗin ya fara isanta yanzu. Baki ya sake yana kallon ta haɗe da zaro ido alamar mamaki. Ke da ni kike? Auwal ya shagala da kallon kyakkyawar halittar nan ya ce, haba Ammar, kai ma da son raini kake wallahi. Idan ba haka ba ya za a yi ka kira wannan kyakkyawar da wani suna wadda bai dace da ita ba, marar kunya. Wuce kin ji yar beauty, ko abokiyar wasan ka ce? Umar ya watsa mata harara, wuce a nan. Da sauri ta wuce ganin fuskarsa babu alamar wasa zai iya marinta yadda ya saba. Abokinsa Awwal ya mayar da kallonsa ga kansa. Amar, I'm serious, halin yanzu na ga matar aure. Yau kam dai na yi gamo da katar. Amar ya ja tsaki tare da cewar Allah ya kyauta, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. To da mijinta. Awwal cikin matuƙar jin haushi ya ce, ban gane da mijinta ba. Da mijinta kamar yaya, matar aure ce? Amar ya ɗaga kai, haka na gaya maka, saboda haka ka tsaya a iyayen da kake, bana son ka kula ta. Awwal ya bi shi da kallon mamaki saboda matsayinsa na ɗa namiji ya hango tsagwaron kishi a tattare da abokin nasa. Ya ce, ban gane ba, kana nufin son ta kake yi kenan, za ka yi ta biyu da ita ko kuma me? Ya watsa masa wani uban harara da kallo, kai baka da hankali ne, ka taɓa ganin mutum ya auriya da ƙanwa ne kuma? Awwal ya taɓe baki ya ce, shin to shi na gani ba, idan ba haka ba me zai sa ka ce min tana da miji? Ban ga alamu ba. Cikin ɓacin ya dakatar da Awwal ɗin domin ya lura so yake ya harbo jirginsa, don haka ya sako masa wani zance na daban. Dama zancen shirye-shiryen biki nake so mu yi. Munira kuwa tana shiga gida ta samu 'yan mata inda suke practice na rawan da za su yi. Ta zauna tana kallon su, ita ba farin ciki take ba, ba baƙin ciki take ba. A wannan yanayi ne ta tsinci kanta. Duk ƙoƙarinta na san fitar da Amar a zuciyarta hakan ya gagara, sai dai takan yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari matuƙa wajen kawar da hakan ɗin a gaban jama'a. Ranar da daddare, cikin dare bacci ya gagari idonta sakamakon tunani da ya addabi zuciyarta. Gidan nan nasu ba a fara baƙi ba, su Aisha ne dama da nan sun gama rabon invitation card kenan inda suka je suka dawo. Haka yasa ta kaɗaice a ɗakin nan nata, sai juyi take kan gado, tunaninta yana daɗa yawa ne akan Amar. Da kam dai sakamakon baƙin nan da suka zo ne take cikin wani hali ne, tana kallon hoton Amar tana hawaye. Ta ɗauko diyarinta ta yi rubutu layi biyu kawai ta yi, zuciyata ta gaza kawar da tunaninka sakamakon son da take yi maka da kuma son da yi mata da baibayi.
Duk ƙoƙari na gangar jiki da yake domin aikata hakan ɗin, na sani na rasa ka har abada. Ta sa bracket ba tare da ta sa suna ba. A haka idan ta fal da hawaye, bacci ya ɗauke ta tare da hoto da diyarin nan yana nan ba tare da ta adana su ba. Mami dai kamar kullum yau ma al'adarta da ya zame mata na zagayowa duk cikin dare tana duba Munira kamar yadda likita ya bata shawara. Ƙofar ɗakin a buɗe yake, haka yasa ta shige a hankali. Bacci ne ta same ta tana yi tarab idon ta ya sauka akan hoton nan da diyari. Da matuƙar mamaki ta ɗauka, tana ɗaukan hoton gabanta ne wani mummunan faɗuwa ganin fuskan Amar da ya bayyana a hoto. Abinda take zargi ya tabbata. A hankali ta ajiye mata hoton nan, ta ɗauki diyarin ta fice. Jikinta na rawa ta buɗe ɗakinta ta zauna bakin gado ta fara karanta diyarin nan, hannunta na rawa. Ganin abubuwan da Munira ta rubuta take karantawa ne yasa duk wani gaban jikinta ya ɗauki rawa zai sanya duk wasu kalmomin da ta yi amfani da su ta karance. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba game da jiƙewa sharƙaf da gumi har ta rasa tudun dafawa ma. Ta rasa me za ta aikata na tsawon lokaci tana zaune gefen gado. Ganin Abba da ya gaji da jiranta ne ya bugo mata waya. Jiki a sanye ta miƙe ta tafi domin amsa kiran Abban. Har su mami har asuba mami ta rasa mafita, ta rasa wadda za ta tara da wannan cakuɗaɗɗen al'amari. Abba ya lura da ita da yadda mami ta canza ga baki ɗaya, jikinta a sanyaye take. Haka yasa bayan sun idar da sallar asuba ta gaida shi ya jefo mata tambaya. Sakin ajiyar zuciya mami ta yi kawai kafin ta ce, "Al'amarin mai matuƙar girma ne, Abba." Zaro ido ya ce, "Kamar me kenan, mami?" Nan ta ga faɗa masa hakan ba zai yiwu ba. Shi kanshi ya shiga shakin sosai, bai ma san lokacin da ya zaro ido ba ya ce, "Duk yaushe aka yi hakan ta faru?" Mami ta zaro ido ta ce, "Ina zuwa." Da yarin nan ta ɗauko ta kawo mishi, ya karanta kalmomin da suke ciki. Yaushe hakan yake faruwa? Shi kansa da yake namiji abin da ya bashi mamaki kenan. Ya shiga jan addu'o'i a zuciyarsa. Mami ma kuwa tsawon lokaci tana kallonsa, da alaman ta hango shi ma a damuwar yake. Zuwa can ya numfasa ya ce, "Na rasa mafita, mami." Gyara zama ta yi kafin ta ce, "Abba, ina ganin why not mu samu Amar da zancen nan mu fuskance shi. Idan dama can suna soyayya to shikenan. Sai yanzu nake ganin abubuwan ɗin nema da nake zargi. Idan har ya faɗa mana dama suna soyayya da junansu, to abu ɗaya za mu yi kawai, a janye maganar auren nan da Muniba, a mayar da shi kan Munira, tunda da Muniba da Munira dukansu ɗaya ne. Ita Muniba ba ta da matsalar zuciya." Abba ya ɗaga kai, "To sauran dangi kuma ya za mu yi da su? Me kike tunani za su fuskanci matsalar?" Mami ta girgiza kai, "Bana tunanin da wata matsala tunda uwa ɗaya uba ɗaya suke. Muniba kuma na san tana son ƴar uwarta, ba za ta so abin da zai sa ta a matsala ba." Abba ya ɗaga kai tare da nazari ya ce, "Haka ne, to Allah ya kyauta." To wannan takaitacce kenan. A babi na ƙarshe cikin littafi na shidan kuwa, kiran sallan asalatu ne ya farkar da Munira daga baccin da ya ɗauke ta. Ta tashi cikin matuƙar mamakin nan nauyin baccin da ta yi, idanunta ya kai kan hoton Amar sai da gaban ta ya mugun faɗuwa ganin bata ga diyarinta ba. Ta shiga neme neme amma sama ko ƙasa bata gan shi ba, har inda ma bai dace ba sai da ta duba bata gani ba. Amma fa yau babu shi, babu alamarsa. A nan ne ƙirjinta ya yi wani mugun bugu, jikinta ya sanyi, ta tabbatar da cewa hannu ne ya ɗauka. To waye? Hankalinta ya tashi da ta tuno mutane biyu ne da take zargi su ne kaɗai za su iya shiga ɗakin nan nata kowane lokaci. Ta rasa dalilin da ya sa a jiya ɗin ma bata ta shafa bata rufe kofinta da makulli ba. Jiki a sanye ta yi wanka ta fita daga ɗakin, domin kuwa tana fashin sallah. Kowanne yana zanne a dining, da alamu ita kaɗai ake jira. Da sanyin jiki ta duka ta gaishe su, idon Amar na kanta ganin yadda ta sake mashahurin kyau, mamaki sosai. Mami kuwa hankalinta na kansu don ta lura da yadda suke kallon juna. Wannan ne zai tabbatar maka da cewa da wata a ƙasa. Ya aka yi tunanin su ma da hangen su bai taɓa kawo musu haka ba. Da sauri Amar ya kawar da kansa ganin bayan da ya fuskanci a inda suke. A gurguje ya gama cin abinci, da hanzari ya miƙe yana tashi. Abba ya kalle shi ya ce, "Wai ma mai kai ne?" Yana murmushi ya ce, "Na ƙoshi." Abba ya ce, "Busy ne kawai ko da kai?" Akwai busy da yawa ne. Abba ya ce, "To ai ko kai ne ruwa sarkin gudu, dole za ka tsaya domin akwai maganar da za mu yi." Amar ya yi murmushi ya ce, "To Abba, bari na jira ka a falonka." Da sauri ya fice, baya son zama samsam a kusa da Munira saboda yadda magana ɗaya son take fisgarsa. Allah Allah yake a ɗaura auren nan ko zai rage ganinta akai akai ya samu nutsuwa. Abba ne ya shigo falo ya zauna kusa da Amar, suka fuskanci juna kasancewar kujeran na fuskanta ne. Amar da ya gyara zama ya yi tare da addu'ar Allah ya sa Abba bai fuskanto shi ba. Ganin yadda ya gura hoton Munira ido, Abba na lura da shi yayi kamar bai gan shi ba, ya fuskance shi. "Tsawon wani lokaci kuka ɗauka kuna soyayya kai da Munira a ɓoye?"
A bazata ya ji maganan nan, haka ya sa ya ɗago a hargitse, ƙirjin shi na dukan tara tara. Shikenan, ta faru ta ƙare. Abin da yake faɗa a zuciyarsa kenan, ƙarya ta ƙare. Abba ya masa ƙuru da ido sosai, ya sha jinin jikinsa. A yanzu kan ya amince tabbas da wuta a ƙasa. Ajiyar zuciya ya ja. Amar, tun farko me yasa baka gaya mini zaɓin zuciyarka ba? Ka cuci kanka, ko kuma na ce ka cuce ku, sai da asirin zuciyar ku ya tono. Yanzu ga an ɗaura aure dawa gari ya waya, ashe dalilin ciwon ƙanwarka Munira kenan akan sanka ne. Da sauri Amar ya ɗago kai yana duban shi. Dalili na kuma, Abba? Abba bai masa magana ba illa cillo masa diyari da ya karanta abubuwan da suke ciki. Ya ɗauka ya karanta, haƙiƙanin gaskiya ya sha mamaki, kalaman so ne zalla da take masa. Ya sha mamaki da ya gaza gano hakan tattare da ita. Lallai kam ba ƙaramar dauriya ne da ita ba da ta iya ɓoye sirrin zuciyarta ba tare da kowa ya fuskance ta ba har zuwa sanda ta yi wa zuciyarta lahani. A halin yanzu kam ya samu madafa ta inda zai iya kare kansa, domin da kunya a ce wai mun ya ce baya son Muniba, Munira yake so, da wani ido zai kalli Muniba? Idan ya yi mata hakan tabbas bai mata adalci ba, ya yi butulci. Don haka cikin dakiya ya ɗago ya kalli abban nasu. Wallahi Abba, ban ma san tana so na ba. Abba ya ɗan girgiza kai. To ya aka yi? Ya kake so na amince da hakan bayan kai ma gashi nan da sanka da santa a cikin ƙwayar idonka? Amar ya saurin kau da kansa saboda baya so Abba ya hango ƙaryar da ya shirga masa. Sam Abba, babu wannan a raina, illa kwana 2 ne da nake jin tausayinta ganin ciwon da take fama da shi wadda ke son kama ta. Asali ma akwai abokanai na da suke son ta, ganin suna soyayya da Munir ne yasa ban ba su dama ba, amma da tuntuni dama na ba su dama. Muniba ce zaɓe na, kai ma ka sani tun ina yaro Muniba ita ce zaɓe na. Abba ya girgiza kai, ya amince Amar baya son Munira tunda bai ga shaida ba, ita ce dai kawai take haukanta. Ya sallami Amar tare da zabga uban tunani ta yadda za a yi ya bullo wa al'amarin Munira. Abu ɗaya ne zai iya sa kawai ya samo nutsuwa, ya mata aure ta hanyar bata zaɓinta, ta fitar da mutumin da take so a cikin manemanta. Ya san dai idan har ta ga ta yi aure za ta yi saduda. Mami ne ganin fitan Amar ne yasa ita ma ta bazama zuwa ɗakin Abba da sauri domin jin inda aka kwana. Ta zauna tana kallon Abba. Yaya kuka yi da shi? Abba ya girgiza kai. Munira ce kawai ke haukanta. Amar ya tabbatar min da babu wannan a ransa. Muniba dai ita ce zaɓinsa. Mami ta sake jikinta da ajiyar numfashi tare da zabga uban tagumi. Allah ya sani ba ta son ciwon ƴar nan tata ya yi sanadiyar rugujewar lafiyar zuciyarta, abinda likita yake gudu kenan a halin yanzu ma. Abba ya zai yi? Ya dube ta. Yadda za a yi, tilas ne ta cire shi daga zuciyarta, ta nemo wani ta sanya kawai ya maye mata gurbinsa. Rayuwa kenan. Aure kawai ita ma zan yi mata, don hakan ne zai sa ta haƙura. Tashi ki turo mini ita. Mami ta tsura masa ido alamar tana tsoron al'amarin, kada ka mata faɗan da zai rugunzuma mata zuciyarta. Domin Allah ka bi ta a hankali da lallami. Ya kaɗa kai kawai. A ɗaki ta samu Munira ta haɗa kai da gwiwa tsabar tana tunanin wa ya ɗauke mata diyari da duk wasu sirrikanta da suke ciki. A yau ne ta da na sanin diyarin nan da take rubutawa a rayuwarta. A yanzu dai da babu shi da ta san yadda za ta yi da sirrinta. Idan kuma yayanta ne fa, dama Bahaushe ya faɗa, ko ka haƙa rami ka binne sirri to maganar za ta fito. Gashi kuwa a yanzu ta fito ta ga zahiri. Shigowar Mami ne ya sake haɗa ya kaɗa ‘ya'yan hanjin cikinta. Da sauri ta bi Mami da ido. Mami ta bi ta da kallon tausayawa, ta san abin da ‘yarta take ji a ranta saboda ita ma ta fuskanci haka akan abbansu da za ta aura. Aka hana ta auren shi da farko, amma da yake wani aminin yayanta za ta aura, kasancewar shi ya fara santa, dole suka amince da yake abban nasu na gida ne tun da jinin su ɗaya. Dafa ta Munira, dafa ta tayi. Munira ta kalle ta tace, Mami ta ce ki je, abban ki na kiran ki. Kanka sai me wannan? Tuni hawaye ya cika mata fiska saboda yanayi da take ji. Shi kenan abin da take gudu ya faru, ta tabbata an ga diyari, yau kam dai abin ɓoye zai fito fili. Cikin kulawa Mami ta ce, me ke damun ki ne? Daga ce miki ki je abban ki na kiran ki zaki yi kuka. Munira kuwa akwai abin da kike ɓoyewa ne? Da sauri ta girgiza kai. Babu Mami, idan akwai wani dalili wallahi yanzu ne, amma yanzu kam idan ma akwai wallahi da ne, amma yanzu babu komai a zuciyata. Mami dai bata nuna mata ta gane komai ba illa girgiza mata kai kawai da ta yi. To ni dai ban ga abin kuka ba, dan kawai na ce ki je abban ki na kira. Daga haka ta fice ta bar Munira a tsaye tana tunanin tudun dafawa da na sani take ta zabgawa ya fi ciki ya fi ɗari a ƙasar zuciyarta. Jikinta a salube ta je falon Abba, inda tuni mai afkuwa ta riga ta afku, sai dai kawai a kiyaye na gaba.
Da sallama cikin sanyin muryar ta ta shige falon Abba. Daga mami sai shi ne a wajen, kawai lissafi suke yi. Ta zo ta zauna. To alhamdulillah, shi ma na shidan a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba kawai, na bakwai tare suke. Ku nema kawai ku sha labari. Na bar ku lafiya.